Ba rabo da gwani ba.
Ganduje ya halarci zamani kowa da nasa. APC Kano Ganduje muke birni da ƙauye. Shi kare mutunci wannan baya nufin butulci.
Ganduje ya halarci zamani kowa da nasa. APC Kano Ganduje muke birni da ƙauye. Shi kare mutunci wannan baya nufin mutunci.
Shirin Ba Rabo da Gwani Ba shiri ne da yake waya irin ɗimbin tarin ayyukan alheri da tsohon gwamnan jihar Kano kuma yanzu haka shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya aiwatar a lokacin da yake riƙe da ragama akalan mulkin Kano har na tsawon wa'adi biyu.
Ganduje ya halarci zamani kowa da nasa. APC Kano Ganduje muke birni da ƙauye. Shi kare mutunci wannan baya nufin butulci.
Ganduje ya halarci zamani kowa da nasa. APC Kano Ganduje muke birni da ƙauye. Shi kare mutunci wannan baya nufin mutunci.
To jama'a, sannun mu da wannan lokaci ta cikin shirin Ba Rabo da Gwani Ba. A wannan makon ya yi katarin samun babban giwa, wato tsohon gwamnan Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje na goggo kwana sallah na goggo mai abin mamaki, inda ya fara rarrabe tsakanin tsakuwa da tsaba tsakanin tsohon kujerarsa ta gwamna da kuma kujerarsa ta shugaban jam'iyyar APC a yanzu haka. Har ma ya ce la shakka akwai faɗi tashi wajen ganin jihohi 36 na faɗin ƙasar nan duka jam'iyyun a ƙarƙashin sa suke, kuma wannan ba wani sabon abu bane na kula da al'umma, tunda dai dama ya riƙe jagorancin al'umma a Kano. Har ma ya ce tabbas akwai raɗaɗin rashi ta yadda jam'iyyar APC ta yi rashi a Kano, kuma dama haka Allah ya kaddara, duk da cewa abokan hamayya sun shigo da zummar yin rushe-rushe a Kano tare da rushe masarautu, wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa da yarda mai duka APC za ta kuma kama Kano a zaɓe na gaba. A matsayinka na wato shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ka tsinci kanka kwatsam a cikin wannan aiki. Shin ya za ka iya kwatanta aikin aka kwatanta da wato lokacin da kake gwamna? Me za ka iya cewa dangane da wannan?
Auzubillahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Da farko dai, da aiki a jiha da aiki a ƙasa gabaki ɗaya, kuma a lokacin dimokuraɗiyya, duk aiki ne na siyasa. To amma bambancin abun shine zama gwamna a jihar Kano ko a jiha, wato kana hulɗa ne da yawanci akan al'ummar wannan jiha da kuma abun da zai kawo ci gabansu da tsaronsu da kuma sauran ayyuka da sauran tsare-tsare na ci gaba na jiha. To amma shugaba na jam'iyya, kana hulɗa da ƙungiyoyin ko kuma kwamitocin wato jam'iyya na jihohi da kuma sauran manya-manyan 'yan jam'iyya na ƙasa gabaki ɗaya. To kin ga babban bambanci dai shine wannan kusan in ce harkar siyasa ce ta yadda za a ƙara mata martaba, a ƙara mata magoya baya, kuma a shirya cin zaɓe da sauransu. To kin ga ko a aiki na jiha, ko da yake dai akwai fannin siyasar, tun da yake mu ne gwamna shine shugaban wato jam'iyya a jiharsa, akwai harkar jam'iyya, amma kuma aikin ci gaba ya fi yawa. To wannan dai shine dai bambanci dai.
To menene kuma kalubalen in ka kwatanta da cewar wancan lokaci jiha ce guda ɗaya, a yanzu kuwa kana dealing ne da wato jihohi guda 36, ya kalubalen abin yake?
To babu shakka wannan jihohi ne 36 da kuma sabon birnin tarayya na Abuja. Ana ta ayyuka tare da kuma wato bukatun 'yan jam'iyya akan matsayin wato dimokuraɗiyya. Kin san ba abu ne mai sauƙi ba, domin ba abu ne wanda yake da amsa koyaushe a kai tsaye ba, domin abu ne wanda ya dogara akan fahimtar al'umma da kuma bukatunsu. To amma duk da haka dai, alhamdulillah, tunda an saba hulɗa da al'umma, kuma wannan ba sabon abu ne a wajenmu ba, to babu shakka duk matsaloli da suke tasowa, alhamdulillah, ana iya shawo kansu. Duk dai bai wuce wato tunda muna da jagora na jam'iyya, akwai tsarin mulki na jam'iyya, akwai kuma abubuwan da aka yi wa al'umma alkawari. To in kin duba kin ga Duk abubuwan dai komai dai aka a tsare yake, amma kin san ba a raba jam'iyya da rikici iri-iri, ga kuma bambancin harshe, ga bambancin addini, ga bambancin yanayi iri daban-daban, amma duk da haka dai alhamdulillah ana iya ta fama da su daga lokaci zuwa lokaci.
Ta matsayinka na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan Kano, ya kake kallon wato makomar ita jam'iyyar taku ta APC a jihar Kano, kasance ba ita take mulki ba?
Babu shakka jam'iyyar APC a jihar Kano ta yi rashi ƙwarai da gaske a sakamakon zaɓe da aka yi a shekara 2023. To amma haka Allah ya so. Abinda kuma za mu iya cewa a nan, wato wannan gwamnati da take ci yanzu ta jiha NNPP, wato gwamnati ce wacce take kamun luddayinta gaskiya bai zo daidai da yadda al'amura ya kamata su kasance ba, musamman akan wato harkokin ci gaba na wannan jiha. In kin kula, tun da suka zo, wato sun zo da aƙidar ramuwa ne maimakon su yi tunani. Kin san idan mutum zai yi tafiya, kada ka ɓata lokacinka wajen waiwayen baya, sai ka tuntuɓe, kai ka duba gabanka. To amma su da suka zo sai suka fara da waiwaye, to waiwaye kuma suka yi tuntuɓe. To ga kurakurai nan ba sai na tsaya na lissafa su ba, amma dai kin tabbata sun karya tattalin arzikin jihar Kano. Irin rushe-rushe da suka yi, mutane suka jawo musu asara sosai da sosai. To kin san wannan ba abu ne da al'ummar jihar Kano suke buƙata ba. Sannan suka zo kuma suka wargaza sarakuna wanda muka yi, wanda mutane suna sha'awar wannan abu sosai da sosai, kuma ya kawo ci gaba, domin duk guraren nan da muka yi sarakuna, idan kika je wato waɗannan hedkwatocinsu, za ki san cewa lallai babu shakka wato ci gaba ya zo a ƙasa kamar yadda ake buƙata, da sauran dai abubuwa dai da suke tayi. To saboda haka abin da dai nake so in ce, in Allah ya yarda, wato wannan jiha za mu sake karɓo ta ta koma wajen jam'iyyar APC, saboda mutane da yawa suna shigo wannan jam'iyya. Kin ga akwai 'yan majalisa na tarayya, akwai ma 'yan majalisar na jiha, sannan akwai ma tsohon sakataren gwamnati, akwai kwamishinoni ma da, amma uwa uba ma dai shine al'ummar jihar Kano wanda suka yi wa suka jawo wa asara. Suna nan suna kungiyoyi daban-daban, kuma in Allah ya yarda za su taimaka wajen ci gaban wannan jam'iyya ta APC.
Ganduje shugaban fati.
An ƙara saita APC.
Kuma mun ƙara tabbatarwa war haka mun ƙara mutsike tsula.
Ganduje shugaban fati.
Mun ƙara saita APC.
Kuma mun ƙara tabbatarwa war haka an ƙara mutsike tsula.
Na ce Ganduje shugaban fati. Mun ƙara gyara APC kuma mun ƙara tabbatarwa war haka mun ƙara dandake tsula.
Ganduje shugaban fati.
Na gode. Na gode.
Kuma mun ƙara tabbatarwa war haka an ƙara mutsike tsula.
Da farko mu fara sa Allah sarki zirjila da gatanmu.
Ganduje shugaban fati.
Rabbu fa Allah ma yuri tun kafin ma faɗar mu ya ji mu.
War haka an ƙara gyara APC.
Mai duka domin isar ma'aikin Allah shi ne ka bai wa cetonmu.
Ganduje shugaban fati.
Kai mana komai mu ƙara komai kaliku dan arzikin cikar sallah.
Ganduje shugaban fati.
An ƙara daƙile.
Kuma mun ƙara tabbatarwa war haka an ƙara mutsike tsula.
Ni na ce a dakata haka, ku kuma kun ce na ƙara yau shari.
Ganduje shugaban fati.
Ni kuma duk sanda za ni yi waƙa sai na haɗu da tambayi.
War haka an ƙara gyara APC.
In dai malami ya kai malam, na san dole sai da littafi.
Ganduje shugaban fati.
Kuma can za ka yi gyaran ma da almajirai da bulala.
Ganduje shugaban fati.
War haka an ƙara gyara APC.
Kuma mun ƙara tabbatarwa war haka an ƙara mutsike tsula.
Mun ƙara gwada sarki Allah, Ganduje ne uban fati.
Ganduje shugaban fati.
Shugaban jam'iyya uban kowa, maza kowa ya adane kati.
War haka an ƙara gyara APC.
An ƙara gyara jam'iyya, maza Isa ka ƙara yau sauti.
Ganduje shugaban fati.
Kowa ya saho jiran liman baban Abba za ya ja sallah.
Ganduje shugaban fati.
Kuma mun ƙara tabbatarwa war haka an ƙara mutsike tsula.
To ga national chairman ya zo, kowa ya zo ya hau layi.
Ganduje shugaban fati.
Ganduje shugaban jam'iyya, ƙaryar ku 'yan ashashayi.
Haka an ƙara gyara.
Da masarkin haƙuri, ina zuwa aiki, me kake yi aiki, daga ina kake aiki, lalle kuwa aiki ga mai kare ka. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kuma bayyana mana sirrin da jam'iyyar APC ke samun gagarumar nasara na tafke manya-manya kuma jigajigai a cikin jam'iyyar hamayya, har ma ya ce wannan aiki ne na mai duka kuma babbar baiwa ce, sannan akwai sabo da aiki tunda an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa, kuma su ba sabon yankan rake ba ne, sannan kuma ba su fara da bundun-bundun ba a cikin aikin, sun fara da kafar dama, sannan kuma sun samu haɗin kan 'yan jam'iyya har da uwa uba jagora kuma lamba ɗayan ƙasar nan Bola Ahmad Tinubu, shine yasa jam'iyyar APC take ma ƙamshin turare ɗan goma. An bayyana cewa ba a taɓa yin shugaban jam'iyyar APC da aka samu gagarumin ci gaba ba kamar ka a wannan lokaci. Menene sirrin wannan ci gaba?
To, na farko dai aiki ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin duk inda kai da dabara ka, idan Allah bai so za a samu nasara ba, kafin kin ga kusan ba za a samu nasara ba. To saboda haka mu mun jingana wannan ga baiwa ce daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. To sannan kuma akwai magana ta wato sabo da aikin yi, tunda wannan aiki na siyasa mun saba da shi tun 1978, kin ga wajen shekara 40 kenan, tun lokacin wato jamhuriyar ta biyu, lokacin NPN muke wannan aiki. To saboda haka mun da muka shigo wannan aiki ba mu shigo akan wato mu sababbi ne a wannan harka ba, kuma ba mu fara da bundun-bundun ba. Tun daga shigowar mun san ina muka dosa, mun san alƙibla, kuma mun saba huɗu da jama'a, kuma mun san tsarin mulkin jam'iyyar nan ta APC da mu aka shirya ta da sauransu. To saboda haka kin ga ita dai aikin jam'iyya aiki ne na haƙuri, aiki ne kuma na wato mu'amala. To babu shakka kuma aiki ne na lissafi sosai da sosai. To wannan ya taimaka mana na samun zaman lafiya a cikin wannan jam'iyya, kuma ya taimaka mana na wajen wato saita al'amura a jihohi, kuma a samu cikakkiyar nasara, domin tunda babu rigima a cikin jam'iyyar, kin ga akwai haɗin kai na 'yan jam'iyya. Saboda haka duk inda aka buga sai ke ga nasara ta zo. Kuma muka ci sa'a, shugaban wato ƙasar nan a cikin kuma shugaba na jam'iyyarmu mutum ne wanda yake tsohon ɗan gwagwarmaya a cikin harkar siyasa ya girma, kuma ya yi gwamnan jihar Legas har na shekara 8 da sauransu. Saboda haka shi kuma irin wato tsarin mulki da ya fito da shi, kuma wanda yake an fara ganin wato samun gajiyar wannan tsarin mulki, tsarin al'amura da ya fito da su, to wannan ya sa mutane suke sha'awar wannan jam'iyya, har ake ta shigowa, har gwamnoni da sanatoci da manya-manyan mutane ga suna suna shigo wannan jam'iyya da matalakawa.
Olórí turen, olórí tusan, Bola Aṣíwájú, Omologo, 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 olórí olótọ́, olórí dùnìgì, olórí dùnìmà, olórí ọ̀lànà, aṣíwájú gbìyànjú, àwọn ọ̀nà tẹ́ dààmú, aṣíwájú tòlúṣe, ọlọ́tẹ̀ níṣẹ́jú yìí, ìwé àwọn ọlọ́tẹ̀, ìwé àwọn àṣebàjẹ́, ìwé àwọn ẹlẹ́kẹ̀, ìwé àwọn alábòsí, olórí ìhìn rere, olórí tí ń ṣe rere, olórí tó fi wá fèrè, aṣíwájú tó fi wá fèrè, jàgàbá tó fi wá fèrè, Yarabawa, Hausawa, na ce Asiwaju tutayin mata.
Aṣíwájú, Aṣíwájú, Ni ma na ce Asiwaju tutayin mata.
Wasu sun sau mota kanta.
Asiwaju tutayin mata.
Ka biyo su jirgi mai mota.
Asiwaju tutayin mata.
Da fito na ƙwarai baya tsafta.
Asiwaju tutayin mata.
Ja gaba cancanta.
Asiwaju tutayin mata.
Ke kadai tayar mota.
Asiwaju tutayin mata.
Sai olórí turen, olórí tusan, Bola Aṣíwájú, Omologo, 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 Omologo,
Aṣíwájú, Aṣíwájú,
Olóòótọ́, olórí dùn igi, olórí dùn olórí ọ̀lànà, aṣíwájú mi yẹn àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tòlú ṣe ọlọ́tẹ̀ níṣẹ́ dùn ìwé àwọn ọlọ́tẹ̀, ìwé àwọn àṣebàjẹ́, ìwé àwọn ẹlẹ́jẹ̀, ìwé àwọn alábòsí, olórí ìhìn rere, olórí tí ń ṣe rere, olórí tó fi wá fèrè, aṣíwájú tó fi wá fèrè, jàgàbá tó fi wá fèrè, Yarabawa, Hausawa, na ce Asiwaju tutayin
Na ce Asiwaju tutayin mata.
Wasu sun sau mota kanta.
Asiwaju tutayin mata.
Ka biyo wasu jirgi mai mota.
Asiwaju tutayin mata.
Dakto na ƙwarai baya tsafta.
Asiwaju tutayin mata.
Ja gaba cancanta.
Asiwaju tutayin mata.
Ke kaɗai tayar mota.
Asiwaju tutayin mata.
Sai tun
To a duka a buga a tankaɗe sai kalwa, ka ci dubu sai ceto goga ka san hanya. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya magantu da tayin da ya yi wa tsohon gwamnan Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na tayin ya zo su yi aiki a kuma ciyar da ƙasa gaba. Har ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje na Gwaggo Bauna mai tafiyar ƙasaita ya kuma ce ai yanzu haka bincikensu ya gano Kwankwason ba shi da jam'iyya a hannu, kuma baya son ya ga Kwankwaso ya tagayyara a siyasarsa, saboda haka yake neman ya ja hannunsa su yi aiki tare. Jam'iyyar APC tana ƙanshin turare ɗan goma wanda har ake ta rubin shigowa cikinta. An jiyo ka a kwanakin baya kana yi wa shi kansa wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso tayin cewar ya shigo jam'iyyar ta APC. Ya kana kallon zai karɓi wannan tayi kuwa?
A to, ai ban san ko zai karɓa ba, amma abin da dai na sani, kin ga dai farkon dai jam'iyyarsa ta riga ta lalace, ba shi ma da jam'iyya hannu, domin binciken da muka yi, ita jam'iyya da yake cewa tasa ce, a kotu ta nuna cewa ba jam'iyyar shugabanci ba a hannunsa take ba. Kuma jam'iyyar da ya canjawa wato logo ko kuma alamar jam'iyyar, an ce wannan haramtacce ne. Saboda haka wannan da ya riƙe ma kin ga ba jam'iyya ba ce. To mutumin da ya rasa jam'iyya, kin ga dole ne ya samu makoma. Kuma gashi sun riga sun bata al'umma a jihar Kano. To amma duk da haka dai, tun da yake dama can gindinmu ɗaya, mun taɓa jam'iyya ɗaya, kuma yanzu ba shi da madogara, ba shi da madafa, duk ya bata da ko'ina. To saboda haka kin ga ba za ka ga hannunka ya rube ka ce za ka yanke ka yar ba. Dole saboda haka dole mu muna gayyata shi ya dawo cikin jam'iyyar mu domin ya rufa wa kansa asiri.
Wasu na zargin cewar yana sai da jam'iyyar taku ta APC, amma ka yi masa kaka gida, ka gana wato kamar ku 'yan jam'iyyar ta APC ba kwa san ya shigo din.
A to, ai waɗannan al'umma ne suke sa ra'ayinsu, amma kamar mu da muka san al'amuran kaiwa da komowa na jam'iyya da kuma mulki na ƙasa, muna ganin idan tunda dai ba su da makoma, bai kamata mu ba su suna waligigi ba na neman inda za su shiga, kuma duk inda suka je ma kamar ba a so su shiga can ɗin. To idan ka ga ɗan uwanka duk inda ya je ana koro shi, to menene a aibin kai ka ce ɗan uwanka ya dawo gida?
Ma'ana to saya masa kenan kai ka kira su shigo ta jam'iyyar ta APC, ganin yadda cewar wasu jam'iyyun suna gudun su.
To ai bana son ya tagayyara ne a matsayinsa na babban ɗan siyasa a Najeriya.
Gwani na yadda ya kai mai musu gaban zancen taba ba. Iya wuya na ɗaukan da kar a sa da ni kirkar ɗan taba. Iya fura da kunu ke sha ban da shi a layin murgo dula. Kaji mai Islam a siyasance ni a gona ya fi so. Haka ma ya bani jadda ko a gobe idan zaɓe za a yi ina layin Ganduje.
Dambun karangiya ɗan Umaru.
Ka sanya madugu ya firgita.
Kullum nufinsa sai ka kuntata kaidinsa, gashi ya koma masa.
Dan ɓangaren giya ɗan Umaru.
Baba, ka sanya madugu ya firgita.
Kullum nufinsa sai ka kwanta ta kaidinsa gashi ya koma masa. Dan ɓangaren giya ɗan Umaru.
Ka sanya madugu ya firgita.
Kullum nufinsa sai ka kwanta ta kaidinsa gashi ya koma masa.
Kashe Ganduje garkuwa ɗan Umaru, ango na gwaggwa, yau ka gagara.
Dan ɓangaren giya ɗan Umaru.
Baba zaki, kana da ƙarfi a dawa, ba mai tare ka in kayin kura.
Dan
Su ja da kai ɗan Umar, kai ne saman su sun koma ƙasa.
Damban ƙarangiya ɗan Umaru.
Ka sanya madugu ya firgita.
Kullum nufinsa sai ka kwanta takaidinsa gashi ya koma masa.
Ganduje ka zamo ƙarfen ƙafa, komai da kai ake Najeriya.
Damban ƙarangiya ɗan Umaru.
A siyasance babu jayayya, yau kai ne uba ga duk ɗan jam'iyya.
Damban ƙarangiya ɗan Umaru.
Kai ne kake zuwa taro har Bola ya tashi kowa ya tsaya.
Damban ƙarangiya ɗan Umaru.
Kace baban su Abba mai Asiwaju, tsoho kana da sauran jiniya.
Damban ƙarangiya ɗan Umaru.
Ba kai a damuwa.
Ɗan Umaru.
Sirnaniyar ruwa.
Ɗan Umaru.
Ka zo da karuwa. Duk wani memba a jam'iyyar APC, Ganduje yanzu ka kere masa.
Damban ƙarangiya ɗan Umaru.
Ka sanya madugu ya firgita.
Kullum nufinsa sai ka kwanta takaidinsa gashi ya koma masa.
Sara suke kana tohowa gamji na gwaggwa ka zauna haka.
Damban ƙarangiya ɗan Umaru.
Dambun karangiya ɗan Umar, Ganduje baba mun sara maka.
Damban ƙarangiya ɗan Umaru.
Zanganniya tana kokawa ta iske baba turmin sussuka.
Damban ƙarangiya ɗan Umaru.
Tsawo da baibayin tsumma kake laushi da cin kafar 'yan sadaka.
Damban ƙarangiya ɗan Umaru.
Ko ba ka ruwa, dutse ba ka turuwa, ka more wa rayuwa. Yau zoman Maroko ya rasa ya za ya yi, ka riga da ka kere masa.
Damban ƙarangiya ɗan Umaru.
Ka sanya madugu ya firgita.
Kullum nufinsa sai ka kwanta takaidinsa gashi ya koma masa.
Baba ka ja da baya ka ja.
Dr. Abdullahi Umar Ganduje Turmisha Lugude ya kuma kara da cewa duk juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganewa, saboda haka jam'iyyar APC za ta yi gagarumar nasara mai rinjaye a karan battan shekarar 2027. Menene mahangar wato shekarar 2027, kana ganin cewa jam'iyyar APC za ta samu gagarumar nasara?
Alamar juma'ar da za ta yi kyau tun ran Laraba ake ganewa. Saboda haka ke daga ganin irin yadda ake shigo wannan jam'iyya, har ma gwamnoni guda su ce sun shigo wannan jam'iyya tare da ma'aikatansu da kowa da kowa, to kin san cewa lalle wato zaɓe na 2027 a wato zaɓe ne in Allah yadda jam'iyyar APC za ta sake cinye shugabancin ƙasar nan. Kuma na farko ma dai yanzu mun samu ƙarin gwamnoni, banda kuma wanda an yi zaɓe ma gwamnonin za su faɗo a cikin wannan jam'iyya. To saboda kin ga abu ne wanda yake gaskiya akwai haske sosai da sosai a cikin wannan al'amari.
Olórí turen, olórí tusayu, Bola Aṣíwájú. Omologo, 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 omologo.
Aṣíwájú. Aṣíwájú.
Olórí olótọ́, olórí dùyege, olórí dùdìmà, olórí ọ̀lànà, aṣíwájú mi yẹnjú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tùlùṣe, ọlọ́tẹ̀ níṣẹ́dúyé, ìwé àwọn ọlọ́tẹ̀, ìwé àwọn ìṣèbàjẹ́, ìwé àwọn ẹlẹ́jẹ̀, ìwé àwọn alábòsí, olórí ìhìn rere, olórí tí ń ṣe rere, olórí tó fi wá péré, aṣíwájú tó fi wá péré, jàgàbá tó fi wá péré, Yarabawa, Hausawa, Na ce Asiwaju tutayin mata.
Péré. Ni ma na Ce Asiwaju tutayin mata.
Wasu sun sau mota kanta.
Asiwaju tutayin mata.
Ka biyo wasu jirgi mai mota.
Asiwaju tutayin mata.
Dakto na ƙwarai baya tsafta.
Asiwaju tutayin mata.
Ja gaba cancanta.
Asiwaju tutayin mata.
Ke kadai tayar mota.
Asiwaju tutayin mata.
Sai olórí turen, olórí tusayu, Bola Aṣíwájú. Omologo, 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 omologo.
Aṣíwájú. Aṣíwájú.
Olórí olótọ́, olórí dùyege, olórí dùdìmà, olórí ọ̀lànà, aṣíwájú mi yẹnjú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tùlùṣe, ọlọ́tẹ̀ níṣẹ́dúyé, ìwé àwọn ọlọ́tẹ̀, ìwé àwọn ìṣèbàjẹ́, ìwé àwọn ẹlẹ́jẹ̀, ìwé àwọn alábòsí, olórí ìhìn rere.
Olórí tí ń ṣe rere, olórí tó fi wá fèrè, aṣíwájú tó fi wá fèrè, jàgàbá tó fi wá fèrè, Yarabawa, Hausawa. Na ce Asiwaju tutayin
Na ce Asiwaju tutayin mata.
Wasu sun sau mota kanta.
Asiwaju tutayin mata.
Ka biyo wasu jirgi mai mota.
Asiwaju tutayin mata.
Da fito na ƙwarai baya tsafta.
Asiwaju tutayin mata.
Ja gaba cancanta.
Asiwaju tutayin mata.
Ke kaɗai tayar mota.
Asiwaju tutayin mata.
Sai tun
A batun kololuwa kuwa ta ɓangaren shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce irin ayyukan da shugaban kasa ke shimfiɗawa a yanzu haka ya nuna cewa akwai nasarori masu tarin yawa da al'umman kasa za su ci gaba da amfana, ciki har da wutar lantarki mai arha da 'yan kasa za su ke amfana. Bangaren ilimi kuwa, ɗalibai sun gani a ƙasa, kuma su ma kansu 'yan kasuwa za su sakata su wala wajen gudanar da cinikayyarsu ciki da wajen ƙasar nan, da ma sauran tarin ayyuka da 'yan ƙasa za su gani a ƙasa. To, an samu gagarumin wato nasara a wato kusan shekara 2 da gwamnatin shi shugaba Bola Ahmad Tinubu yake mulka ita Najeriya. Shin menene sirrin wannan al'amari? Wasu na ganin cewar shawarwarin ku ne suka kawo wannan ci gaba.
To, na farko dai, kamar yadda na gaya miki, shi wato gogaggen dan siyasa ne, kuma ya yi mulkin jihar Lagos, wacce take babbar jiha ce, ya kuma kawo ci gaba sosai da sosai a shekara 8. Sannan bayan ma wannan lokaci, kullum shine jagora na nuna al'amuran da ya kamata a yi wannan jiha. To, babu shakka wannan misali ne. To, sannan kuma da ya zo a shugaban ƙasar Najeriya, ya kawo manya-manyan ayyuka na ci gaba, musamman ma wato irin ayyuka wanda ya gada manya-manya daga shi tsohon shugaban kasa Buhari. Alal misali, kin ga kamar maganar wato titin jirgin ƙasa, muhimmin abu ne wajen ci gaba da tattalin arzikin ƙasa. To, kin ga an faro sabon wato irin na zamani daga Lagos zuwa Ibadan, daga Ibadan zuwa Kaduna, daga Kaduna zuwa Kano, daga Kano zuwa Ɗanbatta, zuwa Kazaure, zuwa Daura, zuwa Katsina, har zuwa Maradi, har zuwa Jibiya. To, kin ga ai wannan ba ƙaramin aiki ba ne, kuma ana nan ana wannan aiki a yanzu haka. Sannan kuma kin san babban matsalar da muke fuskanta, musamman ma a arewacin ƙasar nan, shine kamfanoninmu ba sa samun wutar lantarki sosai. Saboda haka magana ta amfani da gas wajen ba da wutar lantarki muhimmin abu ne a Najeriya a yau. To, saboda haka kin ga akwai babban bututu na ɗaukar gas tun daga Ajaokuta zuwa Kaduna zuwa Kano. Wannan aiki ana nan ana yinsa. To, kin tabbata cewa in aka kammala wannan aiki, kuma nan ba da daɗewa za a kammala wannan aiki, wato ma'aikatu za su samu wato wutar lantarki mai arha. Sannan kin ga wannan zai ƙaro tattalin ci gaban ƙasa da kuma ɗaukan ma'aikata da kuma kaya za su yi arha sosai da sosai. Sannan kuma idan kika duba kamar harkar ilimi, kin ga an ƙirƙiro sababbin jami'o'i domin matasa su samu jami'o'i da za su shiga. Sannan kuma su kansu ma, shi kansa karatun an sauƙaƙa shi yanzu a jami'o'i, domin ana ba da rance. Wanda ba shi da kuɗin da zai iya yin karatu, kin ga yanzu za a ba shi kuɗi ya je ya yi karatu. To, kin ga wannan ba ƙaramin wato ci gaba aka samu ba. Sannan akwai kuma wasu babban tituna, kamar alal misali wato babban titi da ake tun daga Lagos har zuwa Calabar, wanda ya bi ta kogin, ya bi ta wato tafki na ruwa, ya haɗa jihohi guda takwas daga Lagos zuwa Calabar. Kin ga wannan babban aiki ne wanda yake zai buɗe harkokin ciniki a waɗannan jihohi. Sannan kuma ga babban titi kuma da za a yi daga Lagos har zuwa Sokoto, shi ma kin ga wannan ya riga ya buɗe. Kai, babu lokaci da za a yi ta bayanin irin manya-manyan ayyuka wanda aka ɗauko, wanda kuma in Allah yadda wato za a ga za a ci gajiyarsu sosai da sosai.
To, kana ganin cewar waɗannan abubuwa da ka zayyano, cewar ga wani wata haɗaka da ake ganin cewar su Atiku suna ƙoƙarin su yi a ƙasa na ganin sun tumɓuke gwamnatin ita Tinubu a shekarar 2027, kana ganin to akwai nasara ko a wannan tafiya?
To, a wannan dai mafarki ne, wannan kuma tatsuniya ce. Babu shakka Atiku babban ɗan siyasa ne kuma babban shugaba ne, kuma ya yi mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya, kuma mutum ne wanda ake ganin girmansa sosai da sosai. To amma duk da haka ina ganin wato wannan haɗaka da suka ɗauko, wato kamar haɗakar da ke za ta yi sosai da sosai, domin dai abin da za su iya dogara da shi shine jam'iyyar PDP, ita ce babbar jam'iyya mai adawa. To kuma jam'iyyar PDP ta riga ta ce ita ba za ta haɗa gwiwa da kowa da kowa ba, sai dai a shigo ta. Kuma su sun ce sai dai su su haɗa gwiwa da waɗansu ƙananan a jam'iyyu wanda yake wannan ba zai iya kai su gaci ba.
To menene sakonka ga al'ummar jihar Kano da suke sauraron ka a daidai wannan lokaci? Me za ka iya, wani kira za ka yi a gare su?
Jam'iyyar
Musamman ga ganin ci da su kansu 'yan jam'iyyar ta APC karatuwar wato zaɓen shekarar 2027.
To babu shakka 'yan jam'iyyar APC na roƙonsu su ƙara haɗa kansu, su ƙara jajircewa, kuma ina gode masu ƙwarai da gaske, domin har yanzu ba mu ji an ce akwai wasu fitattu waɗanda suka bar wannan jam'iyya suka shiga wata jam'iyya ba, sai dai shigowa da ake. Amma al'ummar jihar Kano kuma ina gaya musu, ina roƙonsu su ƙara yin haƙuri da wannan gwamnati wacce take gwamnati ce dama ba ta da alƙibla, kuma gwamnati ce wacce take bata san ma me ake nufi da ci gaba ba. Gwamnati wacce ta zo da aƙida, ita maimakon ta dinga yin aiki na kawo ci gaba sai tana magana cewa wai gwamnatin da ta shuɗe wai bata kyauta mutane ba. Saboda haka har shekara 2 ta tafi ana magana ba mu kyauta ba, mu kyauta ba. To ai sai ai kyautawa da ake so ai. Saboda haka mutanen Kano su ƙara yin haƙuri, in Allah yadda magana ce ta lokaci kawai, za mu cinye wannan zaɓe, kuma waɗannan mutane babu shakka sun ɓata jihar Kano, kuma in Allah yadda za mu fatattake su domin su bar wannan mulki.
Akwai wasu daban da fito da su ne na wato ainihin samun wannan gagarumin nasara?
Babban nasara shine talakawa sun riga sun koshi da su, sun riga sun yi wato Allah wadai da irin wannan mulki. To aikin ga dama shi ita ce babbar sa'a.
Ta mai sauraro, an ce laifin daɗi karewa, za mu ja birkin linzamin shirin Ba Rabo da Gwani Ba na wannan makon, wanda daraktan yaƙin neman zaɓen Tinubu Shettima Gawuna Garo a zaɓukan shekarar 2023, Injiniya Alhaji Rabi Suleiman Bichi, kuma manajan daraktan hukumar raya kogunan haɗe Jama'are, shi ke ɗaukar nauyin shirin na Ba Rabo da Gwani Ba. Tijjani Adamu ne yake tsara shirin tare da kuma tace shi. Ni kuma Zahrawu Nasir a har kullum ni nake gabatar da shirin, nake cewa mutara a cikin shiri na gaba, na barku lafiya.